المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na Litinin, yammacin 13 ko ga watan 5, hijiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai shekaru 1442. Cikin yardarsa tabaraka wa ta'ala ya ƙaddari haɗa fuskokinmu a cikin wannan gari na Sabon Loko Jambulo, wanda gari ne mai tarin albarka, gari ne na musulmai zalla. Ba na tsammanin za a samu gida 10 wanda ba na musulmai ba. To ko biyu babu, to ko ɗaya babu, kaga wannan gari ne mai tarihi. Da wuya ka bi wannan hanyar daga Yola har Kadire Mubi a samu garin da za a ce gari ne mai yawan wa'annan gidajen, amma kuma ba arne ko ɗaya. Gaskiya zai yi wahala. To muna yi wa Allah godiya da ya haɗa musulmai zalla a wuri guda irin wannan. Allah Ubangiji ya sa yanda muka zama musulmai mu tsaya mu bi ƙa'ida ta musulunci don mu tsira ranar tashin alkiyama, mu koma gidan da Allah ya tanada wa musulmai. Domin a aljanna ma ba arne, musulmai ne zalla suke zama a aljanna. To muna fatan yanda muka zauna musulmai zalla a nan, Allah ya sa mu haɗu a aljanna mu zauna musulmai zalla. To amma ba mu sani, sai in mun mutu muna musulma. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake gargaɗar mu. Kana iya zama musulmin, a ƙarshe kuma ka zama kafiri baka sani ba. Akwai wanda zai wayi gari musulmi da safe, kafin da yamma ya zama arni. Akwai wanda da yammacin yammaci yana musulminsa, kafin safiya ya zama arni. Don da kalma ana barin musulunci, da aiki ana barin musulunci. Kamar yadda ka san za ka yi alwala ta warware, to haka ma musulunci shi ma yana da abubuwan da suke warware shi. Shi yasa musulunci bai son zaman jahilci, ya kamata ka san shi, ka san menene yake kafar da shi ya kafu, menene kuma yake zamar da shi ya warware. Kamar yadda ake so ka san alwala, ka san nawaqidul wudu'i, to ya kamata a ce musulmi ya san nawaqidul Islami. Masu warware alwala ya kamata musulmi ya san su, to haka kuma masu warware musulunci ya kamata musulmi ya san su. Allah Ubangiji ya taimake mu. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته
Ya abubuwan suka rage bawa.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, matuƙar jin tsoronsa, wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kada ku yadda ku bar duniya ku mutu face kuna musulmai. Kaga idan da ba a barin musulunci, da Allah ba zai mana wannan gargaɗin ba. Don mu tsaya mu tsare musuluncin mu, shi yasa ya gargade mu. Yace to wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Allah muke roƙo ya taimake mu, mutuwa ta same mu muna musulmai. Shi yasa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da ya ga mutuwa ta tinkaro shi, yake cewa rabbi qad ataitani min al-mulk.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
To idan har annabin Allah zai roƙi Allah ya tsare masa musuluncinsa, ya karɓi ransa yana musulmi, ina gani, ina ga kai, ina ga ke, ina ga mu, ina ga ku. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce, Rabbi, Ubangiji na, qad ataitani min al-mulki. Hakika ka bani wani ɓangare na mulki, na gode. Wa allamtani min tawilil ahadith, kuma ka karantar da ni fassarar mafarki. Kaga waɗannan duka baiwa ce wanda yake zana ta yana gode wa Allah akan baiwar da ya masa. Don haka ya ce kad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fadiras samawati wal ard. Ya wanda ya kage sama ya kage ƙasa. Ba a taɓa yin sama ba sai da Allah ya yi tasa. Ba a taɓa yin ƙasa ba sai da Allah ya yi tasa. Da Allah ya yi tasa saman, ya yi tasa ƙasan, kuma har yanzu wani bai yi tasa ba.
Wane shi?
Shi yasa malamai suka ce idan akwai wanda ya kamata ka gaida da kai masa sujuda, ka yi masa ibada, ko ka roƙe shi, ko ka yi addu'a da sunan shi, to ka tuba ka gani ya yi sama, eh, ya yi ƙasa, eh, to ya halatta ka yi masa. Amma in bai yi sama ba, bai yi ƙasa ba, to ka yi wa mai sama da ƙasa, kayansa ne ba na wancan ba ne. Ba wanda ya kamata a yi masa ibada sai Allah mai sama mai ƙasa. Fadirar samawati wal ardi, ya wanda ya kagi halittar sama ya kagi halittar ƙasa. Sai ya ce mai anta wali fi dunya wal akhirah, kai ne waliyi na duniya da lahira, ba wanda zan runguma in riƙe gan sai kai Allah. Fi dunya wal akhirah. Don haka roƙonka nake, tawaffani musliman, ka tsare min musulunci na, ka karɓi raina ina musulmi. Wa alhiqni bis salihina, ka sada ni da bayinka managarta ranar gobe kiyama. Abun akwai kunya ga musulmi, a wayi gari ranar tashin alkiyama an ware ka baka tashi cikin salihai ba, kuma a duniya kana kiran wasu arnan banza, kuma ka tashi cikin arnan banza. Salihai sun tafi aljanna, kai kuma ka bi arnan banza. Akwai abin da ya fi haka kunya? A wutar ma su riƙa yi maka gori, kai ba ka ce musulmi ba, me ya kawo ka nan, kaza kaza. Wannan gorin kansa ma azaba ne. Don haka mutum ya yi ta addu'a kuma ya yi taka tsantsan. Kar ka bi hamburi hayam, kar ka bi son zuciya, kar ka ce za ka bi yarima ka sha kiɗa. Ka tsaya ka bi ƙur'ani, ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. Kar ka yadda da al'ada, kar ka yadda da abun da jama'a suka fi, ka yarda da abun da Allah ya ce a yi, ka yarda da abun da manzon Allah ya ce a yi, ka yarda da abun da shari'ar musulunci ta tanada, ta ɗora bayin Allah managarta a kai, ka tsaya a kansa don ka samu mutuwa a kansa. Tawaffani musliman, Allah ka karɓi raina ina musulmi, wa alhiqni bis salihina, ka sada ni da bayinka managarta ranar gobe kiyama. Kaga wannan addu'a ce da ya kamaci mutum ya riƙa yi. Shi yasa Allah ya tanada mana wata aya saboda akwai zamewa. Yanzu nan kana musulmi sai wani shaidani na ɓoye ya zaburar da kai sai kaga ka zame, ko shaidani cikin mutane ya zaburar da kai sai kaga ka zame. Shi yasa Allah ya tanadi rabbana la tuzigh qulubana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Allah yake rabbana ya Ubangiji. Bayin Allah na gari kenan fa suke wannan addu'a, saboda su sun san ana iya zamewa, ka wayi gari ba musulmi ba, a tayar da kai cikin waɗanda ba musulmai ba. Shi yasa aka tanada mana wannan addu'a. Rabbana ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, kada ka zamar da zukatanmu, ba'da iz hadaitana, bayan ka shirye mu. Kaga yanzu mutum idan ya samu musulunci ya karɓa, Allah ya shirye shi. Duk mutumin da ka wayi gari ka gane kai musulmi ne, to wallahi ka gode wa Allah.
Allah ne ya shirye ka. To ka roƙi Allah ya tabbatar da kai akan wannan shiriya. Kada wani shaidani ko shaidan ya zamar da kai. Ka wayi gari kana kiran kanka musulmi, baka sani ba ka bar musulunci. La tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Allah kai mana kyautar rahama daga wajenka. Innaka antal wahhab. Allah kai ne babban mai kyauta. Al wahhab mai yawan kyauta. Allah kai mana kyauta mai yawa ta gefen arzikin ilimi, ta gefen arzikin dukiya na halal, ta gefen arzikin lafiya, ta gefen arzikin imani mai ɗimbin yawa wanda zai kai mu ga danganawa ga aljanna. Allah ka taimake mu. To yan uwa musulmi, abinda ya haɗa mu a nan shine wa'azi na addinin musulunci, kamar yadda kuka ji dai wa'azuzzuka sun gudana daga bakin wayannan malamai. Allah ya saka musu da alkhairi. Kowa in an taba shi ya ce shi ba malam ba ne. To dama ilimi gaba ɗaya ga Allah yake komawa. Wa fawqa kulli dhi ilmin dai alim. Babu wani mai ilimin da zai ce shine ƙarshen koli. Duk wani mai ilimi akwai mai ilimi sama da shi. Abinda aka san mana na ilimi duk duniya muke wawasonsa, bai wuce irin tsuntsu ya zo cikin teku haka shu sai ya caki ruwa sai ya tashi fur ya gudu. To yanzu wannan ɗan ruwan da tsuntsu ya caka ya tashi caka ɗaya da tekun da ta saura, me ya fi yawa?
Malam, ai ko a kofi ne.
Eh?
Ko a kofi.
To wannan ɗin wanda ya caka shine aka raba wa duniya, sauran tekun shine ilimin Allah. Eh, shi yasa malamai sukan ce al-ilmu inda Allah, ilimi a gun Allah yake. Shi yasa in zaka roƙa a baka ilimi, roƙi Allah. Eh, shi yasa Allah ya ce wa annabinsa wa qur rabbi zidni ilman, wa qur rabbi zidni ilman. Don haka wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azim. Wa man yuta al-hikmata faqad utiya khairan kaseera. Ba abunda zaka samu a duniya ya zama alkhairi kamar ilimi. Ko menene mulkin duniya a baka, in dai baka da ilimin addini ba alkhairi ba ne. Dukiyar duniya a baka, in dai ba ilimin addini ba alheri ba ne. Babu abin da yafi alheri kamar ilimin addini. Shi yasa Allah ya ce wanda duk Allah ya bashi hikima, sanin Qur'ani, sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad utiya khairan kaseera. Hakika an bashi alkhairi mai yawan gaske. Yan uwa musulmi, mu tsaya mu nemi ilimi, musamman irin lokaci da muke ciki a yanzu, wanda lokaci ne ya kai a ce musulmai sun faɗaka, sun dawo da tunaninsu akan lahira fiye da tunanin duniya. Duniyan nan yanzu an zo an ƙawata ta, ta yi kyau. Shekaru 50 da suka wuce, wallahi masu dukiya ma ba su da wani jin daɗi. Yanzu shekara 50 da suka wuce ba fiya wata. Duk arzikin ruwan randa za ka sha.
A kula muke sai.
Eh? Shekara 50 da suka wuce. Ko bai kai ba ma? Eh? Ba mai AC a Son local government. Motar hawa furabir shekara 50 da suka wuce da ƙyar za su kai 10 a Son.
Babu su kai ba.
Eh? Shekara 50 da suka wuce dai. Private wanda za a fito an auta banda ta local government. Wannan a ce mai kuɗi ne ya fito da motar hawa. Da yanzu kai ma talaka in za ka je Yola, wanda kake tarewa ka hau ta kai motar da ciyaman yake hawa da. Duniya ne ga ta nan. Magana in za ka yi yanzu sai ka yi da mutumin da ko ina yake a duniya. Daɗi ne gashi nan ta ko ina, kana kwance a ɗakinka, za ka yi ilimi, za ka yi karatu, za ka yi tambaya, a baka amsa, ka yi bincike, ka yi komi, kana ɗaki kamar aljanna. To kuma a gidanka kana ɗaki, kana kwance ko ba rufe, ka saba wa Allah, sabon Allah da duk duniya ba irin sabon Allah da ba a yi ba irinsa aka hallaka mutane, sai ka yi shi kana kwance a ɗaki.
Shi ne damuwa.
Don haka yan uwa musulmi, yanzu ne ya kamata mu tsaya mu yi karatu wallahi, ko mu gane wani karatu za mu yi.
Mu tsaya mu yi karatu na addini. Yanzu har ma an kusa malaman addini su zama kufayi. Yanzu idan da za a wayi gari, ka tsare hanya, ka ga wa'anda za su tafi makaranta na koyon rayuwa da wa'anda za su tafi makaranta zaure su ɗau ilimi, ka ƙirga a baka takardu. Wanda zai je gona, da mai tafiya kiwo, da mai tafiya shago, da mai tafiya ofis, da mai tafiya menene, sannan kana rubutawa, wannan kuma yana rubuta masu zuwa wajen malam karatu.
To.
Waye zai samu jama'a da yawa?
Malami.
Yanzu kila dai ga malam la'ibi nan, kila sai ya kwanta har ya wuni bai samu mutum 100 wanda suka je suka yi karatu.
Nawa? Wallahi ko 50.
Ga ilimin har zai tashi ya tafi da kayansa, ba ku je kun ɗauka ba, kuna kusa da shi. Eh? Ga shi kwance yanzu haka kila da ƙyar za a samu mutum 100 wanda suke cika fadarsa.
100 ma da.
Eh? Saboda shi yanzu an ɗauke shi ma kai ya tsohon yayi ne. Addini kuma kaje kawai yana ce maka ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi. Shi kawai ya samu ilimin kwamfuta sai more. Addini bai dame shi ba. Ka je ka gane yadda za ka yi sallah, bawan Allah. Kwamfutar sai ta amfane ka. Ka gane yadda za ka yi azuminka mai kyau. Kwamfutar sai ta amfane ka. Ka gane tauhidi kaɗai ta Allah, iliminka da duk kai na turanci na mai a nan ne zai amfane ka. Wallahi duk ilimin da ka yi shi gaya ba ya da addini a ciki, ba zai maka amfani ba. Amma ilimin addini in ya haɗu da kowane irin ilimi, a nan ne za a same shi ya zama ilimin da zai amfani. Mu ji tsoron Allah, mu dawo mu sa ‘ya'yanmu su yi karatu. Mu sa ‘ya'yanmu a makaranta, mu koya musu alƙur'ani, mu koya musu ilimi, ba wai ƙur'ani idan muka koya musu karatun ƙur'ani sun yi suku sun dawo, shikenan ai ya zaka ya shiɗa. Shikenan kawai an ƙyale shi, wai wannan an sallame shi an bashi. To yanzu duk wannan irin saukar zukun nawa ne ba a yi ba?
Sai a rufe.
Eh?
Duk ya zuke ma karatu.
Duk waɗanda suke kaɗa garayen nan ma duk sun yi wannan saukan zukun. To ya musu amfani in ba ilimi wannan saukar zukun bai kai ba kama fara karatu ba. Amma yaron kawai daga ka kai shi makaranta an masa biye ya dawo. Mu a Fulani ya ce o timmini ko timmini.
Jande.
Eh? Wai o yottini.
Wai tuni Qur'ani.
Wai ya gama. Me ya gama? Bai fara ba ma wallahi. Yanzu kawai don ka yi saukar zuku har kana da ilimi? Eh? Ƙur'anin ma in ka haddace shi, kawai haddace ƙur'anin kaɗai kai kana da ilimi ne? Ballantana zuku. Eh? Ilimi ba shine ka san me kake, ka san me kake faɗi, ka san inda ka dosa, ka san inda ka fito, ka san inda za ka, me ake a nan, me za a ce a nan, me aka yi a nan, da me aka yi, yanzu kuma me ake so a yi. Wannan shine ake buƙata fa ka gane. Eh? Ba wai karatun ba, sanin karatun. To waɗanda suka san karatun suna nan muna kallon su suna ta mutuwa. An ce za a naɗe ilimi, kai ka ɗauka za ka zo ka buɗe ƙur'aninka ka ga ba rubutu. Malaman ne za su ƙare, waɗanda suka san addinin, sai a bar muku hamburi hayam su ta koya wa ‘ya'yanku kiɗa da rawa. Ai tara ta gumaka ana yawo. Yanzu suna ibin nan Allah ya taimake shi ya ƙara masa lafiya. Irinsu yanzu ranar da aka ce babu irinsu suna ta tafiya, irin wa'yansu wa'yanda za su zo su mamaye wuraren ƙarshenta, wanda za su yi ta sa ‘ya'yanmu tsalle ne. A kasa bambanta mu da Kiristoci. Wannan wai ana ganin ire-iren su ne da saura ake ɗan raga mana. Saboda su sun san za su faɗi gaskiya su ce wannan ba da kyau. Don duk dattijon da bai da karatu ma wanda ya shekara 50 a baya ya san duk abin da ake yanzu ai ba shine addinin musulunci ba. Kawo shi akai tun yanzu ma tukun yaya nan gaba. Eh? Wannan fa shi ya gurɓata addini. Lokacin da Allah ya aiko annabi Adam duniya, ya zo da tauhidinsa, ya zo da shari'arsa, ‘ya'yansa ya ɗora su a kai, tauhidi ba a rusa ba har lokacin annabi Sam. Tauhidi yana tafiya Har lokacin Idris, tauhidi yana tafiya. Bayan Annabi Idris ya tafi, to anan ne sai Allah ya tayar da wani bawan Allah salihu wanda ya tsaya karantarwa a madadin dama an ce al'ulama'u warasatul anbiya. Malamai su ne suke gadon annabawa. Idan annabawa sun tafi, malamai suke ɗaukar aikin annabawa. Ko kai ka san cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa'azi yake yi, karantarwa yake yi, nasiha yake yi, natsuwa yake karantarwa, ba kiɗi da rawa ba. To shi wannan bawan Allah sai ya zo, sunansa Wood. Wood. Wood, saboda ibadarsa da ƙauna da yake yi wa Allah da biyayyarsa ga addinin Allah, ya sa har ya zama masoyi ga kowa, ake cewa Wood. Dama Allah ya ce idan Allah ya tashi waɗanda suke da imani salihan bayi, Allah ya ce sai ya ja'alu lahum rahmanu wudda. Allah mai rahama zai sa musu ƙauna. In dai kai mutumin kirki ne, to duk mutumin kirki zai soka, kuma Allah zai soka. To shi yasa har ake ce masa Wud.
Minen mi tami ɗum goɗɗo inde de wela.
Eh, alwud daga mawadda ne. Eh, mawaddatan wa rahma. To shi wannan Wud shi ya tashi yana ta wa'azi bayan Idris, yana ta kira, yana ta kira, har ya samu ɗa Nasar. Nasar ɗansa ya yi karatu shi ma, ya tarbiyyantar da shi, ya ɗora shi akan aƙida kyakkyawa. Sannan Suwa shi ma ɗansa ne. Waɗannan duka ‘ya'yan Wud ne, shi ne wannan da suke cikin Suratu Nuhi. Wuddan wala suwa'an wala tarzuna alatakum wala tarzuna wuddan wala suwa'an wala yahusa wa yuqa wa nasar. Waɗannan ‘ya'yansa duka sai suka ɗauki tarbiyya suna ta karantarwa bayan Wud ya tafi, suka tashi su ma suna ta kira, suna wa'azi, suna karantar da bayin Allah. To lokacin da su ma suka ƙare, aka zauna shiru, ba malaman kirki sai ɗan hargowa. Wannan ya zo ya faɗi abin da ya ga dama, ba ilimi sosai. Wannan ma ya zo ya yi. Sai shaidan ya zo da ya ga yanzu kan ba malaman sunna, sauran duk inda aka yi da su za a iya juya su. Sai shaidan ya zo ya sallama da shi sutura sosai, dattijo kanidi. Sai ya zo haɗa taro, ya tara dattawa, ya ce ina ganin ku garin nan kuna son alkhairi, amma kun manta inda alheri yake, kuma ku ba ku san ku bincika ku gano me yasa kuka shiga matsala ba, kuma ba ku bincika ba me zai ba ku maganin wannan matsalar. Suka ce eh lalle, don na ga kuna da buƙatar sanin haka shi yasa na zo. Ya ce lalle. Ya ce to kuna da asali da babban mutum mai suna Wud ko babu? Ya ce akwai, akwai, akwai. Ta wannan ai mutumin kirki, akwai nasara, akwai kaza. Ya ce ƙwarai ko. Ya ce to akwai yanda za ku yi, in ba haka ba tarihinsu zai ɓace, za ku mance su, kuma ba za ku yi ƙoƙari ba. Akwai hikima yanda za a yi idan kuka bi wannan hikimar da zan ɗora ku a kai, ko da yaushe za ku riƙa ƙoƙari wajen ibada, har ma in ba sa'a ba ma ku fi waɗanda suke a zamanin Wud. Suka ce menene? Ya ce za a yi muku hoton Wud. Sai ya musu hoto, ya ce ga lokacin da yake addu'a, kawai sai ka gashi shi ne ya zana musu, ya iya duro shaidan kuma waye bai sani ba. Shaidan kowa nan ya tarda shi dan banza, ya san kowa. Ya zana musu Wud, gashi yana addu'a, gashi yana karatu, gashi da sanda yana wa'azi, gashi yana ba da sadaka, taimako, bawan Allah ne dama na gari. Ya zo ga yara sun zo yana taimaka musu, ga marayu sun zo yana taimakon su, gashi gaban tsofi yana taimakon su, gashi yana addu'a, gashi yana karatu, Gashi yana wa'azi ga jama'a, duk ya zana yayi wa'annan hotuna kala kala. Yace to wannan Wud, kowa in ya aje, in ka kalli wannan zai tuna maka sadaka, sai ka riƙa yi. In ka kalli wannan zai tuna ma addu'a, sai ka yi. In ka tuna wannan zaka tuna wa'azin da yi, sai ka yi ta yi. In ka ga lokacin da yake ruku zaka tuna ibada, sai ka yi. In ka ga sanda yake sujuda zaka tuna. Duk aka yi musu hotuna. Kaga shaidan ko? Sannan sai ya zo su kuma wa'annan ƴaƴan Nasar, sai ya fassara shi da shaho, sai ya yi shi kamar shaho. Ya ce kun ga Nasar ko? Saboda ibada ta shi yake. Eh, Yahus kuma shine kowa ka yi shi kamar zaki. Duk kowanne su kuma sai ya suranta su da su dabbobi. Ha, mun ma kwanan nan ba an yi wa wani shehi fuka-fuki ba?
A nan Najeriya?
Ƙwarai kuwa.
Ashe minon kan ne mun
To shine wannan aka yi su. Shine ya ce to wa'annan su ne bayin Allah na gari waɗanda kuka manta da su, gashi nan ni dai na gaya muku. In kun sake ku bala'i ya same ku, in kun riƙe ku kun huta da bala'i. Na bar ku lafiya. Duk wani abu da za ku nema, ruwan sama, tabarrukan bihim. In ma talauci ya dame ku, tabarrukan bihim. In ma me ya same ku, ku nemi albarkar su. Wa'annan su ne ginshiƙin rayuwa. Shaidan yayi wannan aiki. To lokacin da haka ta faru ba, a nan ne Allah ya fara aiko da wato wa'azi na tauhidi. Da annabi Adam ba wanda yake shirka. Haka nan lokacin sa abun nan kai shi Idris ba wanda yake shirka. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce inna arsalna nuha.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين.
Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna, duk inda ka ji inna to akwai wata ni'ima da Allah zai ambata. Inna nahnu nazzalna dhikr. Inna arsalna ilaikum rasulan. Inna arsalna nuhan. Duk in ka ji inna to abin da zai biyo baya din bai girma ne, domin nunun ma ta azuma ce. Yace inna arsalna nuhan, lalle mu ne muka aiko da annabi Nuhu. Shine manzon farko da Allah ya turo akan yayi fada da shirka. Sauran su annabi Nuhu, Adamu kan ba shirka a lokacin. Sai Idris nan duk ba shirka. Sai akan wannan aka fara yin shirka. Da me aka fara shirka? Da salihan bayi. Salihan bayi aka fara shirka da su. Hoton waliyai, Wud, Yahus, Ya'uq, Nasr. Arsalna nuhan ila qaumi, muka tura annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Muka ce an anzir qaumaka, ka je ka gargaɗi mutanenka fa sun koma mushrikai, sun koma bautar gunki madadin su bauta wa Allah. An anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim, tun kafin azaba mai radadi ta zo ta same su. Azaba mai radadin nan ba ta fi wannan tufanan da aka musu ba da kuma jahannaman da za ta biyo baya. Amma idan da sun amsa kiran annabi Nuhu, da ba za a yi musu tufana ba, kuma da ba za su shiga jahannama ba. To amma annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da Allah ya aiko shi sai ya amsa, sai ce to, sai ya zo ya same su, sai ya ce musu, ka ɗauki. Na'am, baya ciki wani. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce masa, ka yi wa mutanenka gargaɗi. Shi kuma da ya zo ya ce ƙala ya ƙauni, ya ce ya ku mutane na, inni nadhirun mubin, lalle inni lakum nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne gare ku kuma mai bayyana muku gargaɗi. Don Allah wannan Ina rikici, ina faɗa a nan? To a yau idan ka samu mutumin da yake kiran wani Allah, yake dogaro da wani Allah, ka zo ka ce masa Allah ya ce kaza, tauhidi ake so, ba a son shirka, to fa tashin hankali ya same ka. Babu mai shan wahala a duniya kamar malamin tauhidi. Babu mai shan wahala a duniya kamar malamin da yake kira akan sunna. Amma idan da bidi'a zaka kira, wallahi ba za ka samu matsala ba. Yanzu idan muka zo nan, da mun taho da gangunan mu nan, da aka zo tukunna na ɗan fura, na fura, na ɗan rero wasu waƙoƙi, sai kuka yi tafi kuka amsa, ga wa'yansu ‘yan shaishai a tsaye suna rangaji, da filin ya cika wallahi.
Ai wurin ba zai isa ba. Ba zai isa ba wurin.
To amma an ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shaitan ba zai tsaya ba, shaitan ba zai zo gun ba. Daga an ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to nesa nesa za a ga ana ta gudu, kowa ya bar gurin yake so, in dai shaitani ne. Allah ka kare mu. Yace Allah ya ce muku min in yi muku gargaɗi, anibudullah, ku bauta wa Allah, wattaquhu, ku ji tsoronsa, wa ati'uni, ku bi ni. Kuma rayuwar addini a kullum bin Allah da manzo ne kawai. Kaga a lokacin Annabi Nuhu dai, ka bi Allah, ka bi Annabi Nuhu. In ba sunnar Annabi Nuhu ka bi ba, duk wanda ka bi ka bata. Shi yasa Allah yake fattaku, ku ji tsoronsa, wa ati'uni, ku bi ni. In ka ji tsoron Allah, ka bi Allah, ba ka bi Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a yanzu, to addinin ka bai yi ba. Haka kuma in ka ce kana bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam baka bi Allah ba, addinin ka bai yi ba, don ba yanda za a yi, dole suna haɗe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Haka wancan lokacin ma, la ilaha illallah Nuhu Rasulullah. A yanzu ka ce za ka bi Allah, ba manzon Allah za ka bi ba bayan Allah wani, to ba addinin musulunci ba ne. Addinin musulunci da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ya zo. Don haka fattakullaha wa ati'uni, ku ji tsoron Allah, ku bi ni. Shin idan da za mu ji tsoron Allah, mu dawo mu bi Allah, mu dawo daga rakiyar duk wani abun da ba Allah da manzonsa ba, menene sakamakon da za mu samu? Allah ce ya gafir lakum min zunubikum, duk zunubanku zan gafarta muku. Duk tashin hankalin da ake ciki, wallahi rashin bin Qur'ani ne, rashin bin sunnar Manzon Allah ne, dalilin bin soye-soyen zukata ne ya sa mutane ka gan mu cikin matsala. Amma idan da za a ji tsoron Allah, a bi manzon Allah, Allah ya ce ya gafir lakum, sai ya gafarta muku min zunubikum, zunubanku, wa yu'akhirkum, ya jinkirta muku ila ajalin musamma, har zuwa lokacin ku da aka ambata. To amma yanzu ku duba ajalin musamma ɗin nan, cikin tashin hankali yake samun mutane. Wani lokaci mutum 50 za a haɗa a kashe lokaci ɗaya. Yanzu ku duba ƙasa irin ta arewa, kamar ƙasar Katsina, Zamfara, ku duba inda za ka je kwata-kwata ba za ka ga ainihin ƙauyen arna ba. Maguzawa ne su ma, sun daɗe da barin maguzancin. Duk musulmai ne, sai ka ga tawaga ta taho da kamar mutum 50 da bindigogi, sai su tinkaro cikin garin musulmai, kuma su ma musulmai, ba arne ko ɗaya, sai su buɗe wa garin wuta, su kakkashe wanda ya samu matsala da tsautsayi, wanda kuma ya tsira ya gudu ya bar iyali, a ɗebi abin da za a ɗiba a gudu a tafi. Ba fa waɗansu aljanu ba ne, musulmai ne, ‘yan uwan musulman suka shigo suke kashe musulmai, su ɗebi dukiyarsu. Ku duba duk wanda aka kama, in ka duba ya ga musulmi ne, ba a ko ɗaya abu. Su suke azabtar da junansu. Don Allah yanzu wannan ina mu ina gafara, ba mu ci tsoron Allah ba. An bar littafin Allah, an bar sunnar Manzon Allah, an koma kowa son ransa kawai yake bi.
Lokacin da bala'i ya taso kuma ai ta wayyo Allah, wayyo Allah. In gari ya waye, ba ma tuna ɗora ‘ya'yanmu akan addini, ba ma tuna ɗora kanmu a addini, mu dai mu ɗora kanmu akan ya za mu samu kuɗi. Wani yana da ‘ya'ya 10, da wuya a samu wanda ya haddace izu 10, da wuya a samu wanda yake da ainihin ya karanta babi 10, amma mazan sun iya abin da duk ya kamata a iya, matan talle, mazan aiki, kowa an ɗora shi akan abin da aka ɗora shi, amma mun kasa ɗora su akan addini. Wannan cin amana tun daga ‘ya'ya mun fara cin amanar ‘ya'yanmu, wanda kuma amana ce Allah ya bamu. Matanka amana ne, ‘ya'yanka amana ne, kai kanka amana Allah ya baka kanka, ka kula da kanka. Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku, kada ka yarda ka bar kanka ka halaka. Wala tulqu bi aydiyakum ila tahluka, kar ku jefa kanku ga halaka. To yaya ba za ka halaka ba, ka bar kanka ba ilimi, baka san Allah ba yanda yake so, baka san yanda baya so ba, baka san annabinka ba me yayi don ka yi, me bai so don ka bari, me ya kamata kamar yanda yace don ka misaltu baka sani ba, ya za a yi baka jefa kanka a halaka ba? Sannan kuma matanka an ce ka kare su daga azaba, ba ka karantar da su, ba ka ɗora su, ba su san tauhidi ba, ba su san meye shirka ba. In an ce musu shirka bid'a ba su san su ba. In an ce musu meye bambancin bid'a da shirka, wallahi yanzu zai ka tara mata 50 ba su sani ba. Wani an ce masa bid'a sai ya ɗauka ko masu kiɗan kalangu su ne kiɗan kalangu shine bid'a aka ɗauka ko? To bid'a kuma ba shi bane. Wani an ce masa shirka bai sani ba. In an ce masa tauhidi, menene tauhidi a rayuwar musulmi, bai sani ba. Wannan duka aikin ilimi ne, ba mu karanta ba. To sannan kuma mu ce ba mu jefa kanmu a halaka ba, ‘yan uwa. Mun zauna kawai kara zube da mu da ‘ya'yanmu da kakanni da jikoki, ba ruwanmu, duniya kawai muka sa a gaba, sai mu yi ta faɗa akan fadama, amma ba za mu yi faɗa akan addini ba. Wallahi wani da ka taɓa fadamarsa gara ka taɓa manzon Allah, ka za ka kwana lafiya, bai damu ba. Yanzu in ka ci mutuncin musulunci wallahi ba zai damu ba, amma ya samu ka ce fadamar da yake noma naka ne.
Wallahi sai dai a mutu.
Eh?
Sai dai a mutu wallahi.
To wallahi mutuncin manzon Allah ya fi fadamar duniyan nan duka. Kuma in ba ilimi da wuri za a ci mutuncin annabi baka sani ba, balle ka kare shi, balle kuma na Allah. Gashi na ana take hurumin Allah saboda ba mu sani ba, sai a take hurumin Allah mu yi dariya, ba mu sani ba. Wannan duka fa rashin ilimi zai sa a yi komi, zai sa ka bar musulunci baka sani ba, zai sa ɗanka ya bar musulunci a gaban ka ya faɗi kalmar barin musulunci baka sani ba, balle shi. Matarka ta faɗi kalmar barin musulunci ba ta sani ba, kai ma baka sani ba. Shi yasa ake cewa ta yi mutum ya rayu musulmi ya je lahira ya gaba musulmin ba ne. Ba abin da zai tseratar da mu wallahi sai karatu. Amma yanzu waɗansu har su sun ɗauka ma kawai su ba sa cikin tawagar masu karatu. Yanzu idan akwai ɗalibi mai yawan ɗaukar karatu, za ka je ne malam ɗin anya yana nan ma kuwa, ni fa naga kamar ya fita. Yau ya ne baka je makarantar ba ne? Shi kan fa baya ciki. To wallahi tun akwai sauran malaman da suka san addinin na asali ya kamata ku tsaya mu yi karatu. Malaman da suka san addinin na asalin fa za su kare su bar ku da makaɗa. Wallahi su bar ku da abokanan kiristoci. Yanda kirista za su fito su bi layi ragagam ragagam ragagam, ƴaƴanku ai ta fallasa su. A sa ƴaƴanku mata a titi tarɓal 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 suna yawo ana zagaye gari.
Wai rali ake.
Wai ku kuma ko kunya ba kwa ji ƴaƴanku sun misaltu da kiristoci, kun ƙyale musu ƴaƴanku suna hallakawa. Kun ce wai su suke addini, mu nan ai in mun yi magana saboda irin wannan ƴan izala ne suke irin wannan.
Eh.
Wallahi da a ce ina biya irin wannan da na daina ma wa'azi. Izala yake, kuna ganin shi duk ya fake da ku ne yana ta izala, kuna izala yake. To don Allah don annabi yanzu kawai shikenan don kar a ce izala sai in bar gaskiya. Eh?
Yanzu ku duba ku gani fa, don Allah don Annabi, ƴaƴanka, ƴarka, ƴaƴanka sai a zo a sa su a layi, a ɗaura musu janjami, a yi ta bin su da ƙatuwar ganga. Ana bin layi layi da su, wai kai ƴarka kana musulmi. Kai dottijo yanzu don Allah a matsayinka na dottijo ɗan shekara 40, shekara 40 kawai mu ƙyale, shekara 40 da suka wuce ana irin wannan. To musuluncin kwanan nan ya sauka, sabon annabi aka samu. Amma asalin addini na gaske kam shekara 100 ma akwai shi. To wannan ya aka yi mu da shekara 50 da yanzu lokacin malamanmu na lokon nan, sanda ainihin su mai tsoro suke nan ana yi. To su jahilai ne, ba su san su ma yan izala ne kenan. Wai ko an samu sabon annabi ne kam?
Ina.
To fa Annabi Muhammad ne kawai, kuma har duniya ta tashi ba wani. Wallahi in kaga wayansu sun zo suna kiɗa kawai sun yi kamar yadda Kirista suka yi, don su ma Annabi Isa bai sai bai ce su yi ba, kago masa suka yi. To mu ma yanzu an samu masu kagawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanda Kirista suka kagawa Annabi Isa, suka riƙa tafi a coci suna kiɗa, maza da mata kowa ya halatta, to mu ma haka ake so nan gaba a mana. Kuma kuna kallon dattawa wai kukar a ce muku kun kauce wa manyan gari. To akwai manya suna nan wallahi suna jiran mu, don Azra'ilun da muke ce masa Azra'ilu, wanda sunansa na asali Malakul Mauti, yana nan yana jiran kowa. Wallahi ranar da zai matso ran kowa ya fudda, a lokacin ne zaka gane kuskurenka. Sai ka ji mutum yana cewa laula akartani.
لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lokacin mutum zai ce rabbi, Ubangiji na, laula akartani, ila ma da zaka jinkirta mini, yanzu kam na gane kuskure na, wai yanzu ne ya gane kuskurensa zai mutu.
An gama.
Laula akartani ila ajalin qaribin, ina ma da zaka jinkirta mini zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci, fa asaddaqa, in dawo dukiyar da na ta kashewa a banza in yi ta sadaka, wa akun mina salihina, da na zama cikin yan bidiya ina ta shirme ban sani ba, yanzu zan dawo wa akun mina salihina, in zama cikin managartan bayi na kirki, masu bin Qur'ani, masu bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ƙarami kawai nake so Allah a jinkirta mun, kar a ɗaure na yanzu, a barni yanzu na gane zan dawo in zama mutum. Me Allah ya ce?
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce ina, ai Allah baya jinkirta wa rai in dai ajalinta ya zo. Kai ajalinka ya zo, ajalinka ya zo, don haka ba jinkiri. Yanzu baka da sauran abu sai tafiya kawai barzakh ila ajalin qaribin da kake nema ba zai samu ba. Lan yuwakkira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ka kare mu. To a nan shine Allah ya ce ya gafir lakum min dhunubikum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma. Idan har da za ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi Alqur'ani, ku tsaya akan musulunci na asali, to Allah zai gafarta muku duk kurakuran da kuka aikata, sannan kuma ya jinkirta muku rayuwarku. Yanzu da kake nema laula akartani din, to tun yanzu zaka nemi jinkirin, sai ya jinkirta maka ila ajalin musamma, amma fa iya inda aka ambata maka iya adadin kwanakinka. To menene an jinkirta wa mutum? An taimake ka da ganewa kana aikin alkhairi a rayuwarka. Don duk mutumin da ya ɓata rayuwarsa ba a yanda Allah ya ce ba, kamar wannan rayuwar ta tafi a banza ne. Shi yasa lokacin da aka zo ana bincikan ran, sai ya riƙa ƙara yana cewa rabbi irji'uni.
رب ارجع، قال رب ارجعون.
Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Innaha Zai ce rabbi, Ubangiji, irji'uni, ku maida ni. Wai a maido shi.
Annaba ku mai da ni ba bai.
A maido shi don ya ga can din ba fasali. A maido ni ya Allah, irji'uni la'alli a'malu salihan. Ta yi in aikata nagari, ka ji har yanzu wai la'alli.
Bai yadda ba.
La'alli a'malu salihan, ko na aikata nagari. Yanzu ka gane ba nagari ka aikata ba kenan. La'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Na bar ƴaƴana ban musu tarbiyya ba, wallahi zan koma in ce musu wannan hanyar ba mai kyau bace. Na bar mata na ban tora su akan hanya mai kyau ba. Na bar dukiyata ban yi sadaka ba, ban gina masallaci ba, ban yi gina islamiya ba, ban taimaki marayu ba, tsofi na ma ban kyautata musu ba. Fi ma taraktu, wai yanzu yake so ya dawo ya gyara.
Ba zai dawo ba.
Allah ya ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Masu fisgar rai ku jaransa kawai. Wannan kalma ce da yake faɗinta. Babu wani abu da ya rage masa illa kawai min wara'ihim barzakhun. Da shi da ire-irensa ba abin da ya rage musu in banda zaman barzakhu. Zaman barzakhu shine zongo. Bayan zaman duniya, zongo na biyu barzakhu. Bayan zaman barzakhu, zongo na gaba shine mahashar. Bayan mahashar, immal janna wa imman nar. Daga nan kuma ko a kai mutum wuta ko a kai shi aljanna. To yanzu zango da za ku je shine zaman barzakhu. Barzakhu kuma ana dira cikin barzakhu lokacin da aka zo da mutum aka ɗauko shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lokacin da aka ɗauko mutum idan ba nagari ba ne, ƙara yake yi akan makaran nan, kuka yake yi, ƙara yake yi, yana fiske-fiske. Ina irin abun nan da mutum ake ce masa dannau. Ka san wani lokaci wani abu yakan danne ka, kana ƙara amma ba a ji, kana fiske-fiske amma bai fiskuwa.
Wallahi mun yi
To haka suke yi. Haka mutumin banza zai yi ta fiske-fiske ba zai fisku ba, yayi ta ƙara wai don ku ji, ba za ku ji ba.
Allah ya taimake mu.
Yana ina za ku kai ni? Ba kwa ganin inda za ku kai ni ne? Ba ku ga bala'in da kuka tinkara da ni ba ne? Ina mu ina ruwanmu? Shi yasa annabi ya ce ku yi maza maza ku kai shi, ku yi sauri ku kai shi, don ku bar shi a kafaɗar kuma bala'i ne. Lokacin da aka zo aka diro da shi gaɓar ramin nan, aka zo aka aje shi, kasa akwai wani zongo da ake ajewa. Wannan zongon fitina ne. Kamar an ce masa to leƙa. Lokacin da aka aje shi nan yana kallon ciki. Sai rami ya ce duba ni da kyau. Ka duba? Ya ce eh. Me ka gani? Ba komi. Ce to ni rami ne. Rami ne empty nake. La khaira fiya wala sharra. Ba ni da alkhairi, ba ni da sharri. Idza ra'aita alkhaira min amalika wa idza ra'aita sharra min amalika. In kaga alkhairi aikin ka ne, in kaga sharri ma aikin ka ne. Wala talumni, kar ka zarge ni kace wannan kabari da mugunta yake. Ni rami ne kawai, ba ni da sharri, ba ni da mugunta. Duk abin da aka rufe sama ka gani a ciki kayanka ne, wanda ka rungumo daga duniya. Shikenan sai a watsa mutum ciki. Ana watsa mutum ciki sai a rinka kawo itatuwa ko kasakai ko gululluka, sai a tottoshe da abun toshewa. Mai son ka ne zai ce ku ƙara ganye can. Kai, jikakkar ƙasar nan ta yi kaɗan jama'a, ku dakata kar ku sa busasshen nan, ku ƙara danne nan don ya dahu sosai. Shikenan kuma kana can ciki, ɗanka ne yake nanaka maka ƙasa a ka, wanda da ka kasa komi don shi. Shi yasa Allah ya ce akwai daga cikin ƴaƴanku da dukiyarku waɗanda za su zame muku bala'i. Ka rayu komi neman abincin ƴaƴana, neman kazan ƴaƴana, neman iyalina, ne ba ka tsaya ka yi addini ba, ka bauta wa duniya. To yau gashi ɗanka shi yake lafta maka ƙasa, Allah Allah yake dawo. Yanzu sha'awa yake motar nan ta zan tashi.
Sai wallahi shi ma ya sha duniya.
Yanzu dai ya je ya bincika a ga akawun ɗin nawa ka bari. Yanzu dama fegunan nan guda nawa ne a unguwan can, kuma ba alko yana da kaza a son fa gonakin kan nawa ne dama? Eh to A Yola dai yana da kaza gida, yana da kaza, yanzu kuma lissafi yake kawai, yanzu ba kai kan ba kai ba duniya. Lokacin an dura ka an rurrufe, an tashi ca za a tafi. Lokacin da muka yunkura ɗin nan fa muna tafiya, Allah ya ce lokacin shi kuma za a tashe shi. Shi ma sai ya ji za mu tafi, sai yunkura wai zai bi mu. Sai ya ji sama a rufe, ƙasa a rufe, kudu rufe, gabar rufe, yamma rufe, ko ina an kikkin da yi. Ya ce yana jin takun tafiyar mutanen da suka kawo shi, sai ya ji takun tafiyar masu tambayan shi sun iso. Masu tambayan nan idan suka zo, za su zo da wata irin haika mummuna. Idonsu irin jan idon baka taba ganin irin jan ba. Sannan kuma irin kalar irin yanda Allah ya musu halitta na ban tsoro da muni, da yanda in ka gansu kawai siffarsu kawai zai firgita ka, haka suke Munkar da Nakiri. Kana zabura za ka biyo he daka ma tsawa su ce mai zo hankalinka nan, wayancan sun karabu da su kenan har abada. To a lokacin za a fara yi mutum tambayar da zai kwammace ina ma da ba a halicce shi ba. Matukar bai rayu akan addini ba, za a ce maka man rabbuka. Mu ba wai mun da mun zo nan mu bata lokaci ba, ka gaya mana kawai tambayar mu, man rabbuka. Kaga dai abu ne mai sauƙi, waye ubangijinka ko? To wallahi wannan tauhidin da ake ta cewa mutane mu rayu akan tauhidi, in ba mu rayu akan tauhidi ba, ka ce ubangiji na Allah ba zai zo ba. To ka rayu za ka faɗi baka kira Allah ba, za ka yi tawassuli baka kira Allah ba, za ka firgita baka kira Allah ba, yaushe kuma za a ce waye ubangijinka ka ce Allah? Man rabbuka, sai ya riƙa ƙoƙari wai zai ce Allah don ya tsira. Ha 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 ha, su daka martsawa, kai mu ba wasa ya kawo mu, ka gaya mana waye ubangijinka. Sai ya ce la adari. Baka sani ba? To la daraita, la daraita. Kada Allah ya sa ka sani, kada Allah ya sa ka sani. To menene labarin mutumin da aka tura wa duniya? Me ka sani game da shi? Ka ji yanda aka haguntar da tambayar. Waye aka tura muku a duniya aka ce ku bi shi, kar ku bi kowa sai shi? Kaga dai mutumin da ya rayu akan sunna zai ce Annabi Muhammad. Kamar yadda in ka rayu akan tauhidi ana ce maka man rabbuka, sai ka ce rabbi Allah. Waye aka tura wa duniya aka ce kar abi kowa sai shi? Sai ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To mutumin da bai rayu akan sunnar Annabi ba, wallahi amsar ba za ta zo ba. Gata mai sauƙi. Sai dai ce ha ha ha, su danna martsawa, ya ce la adari, ban sani ba. Sai kada ka sani, mu ba damuwar mu ba ne wannan. Mu dai dama ka ba mu amsa muke so, kuma mun ji amsar ka. To me addinin ka? Ma dinuka? Akan wani addini ka rayu? To wallahi hattara. Kun ga rabe-raben nan na addinai? In kai wasa kana ainihin ta'assubanci akan ɗariƙarka ko ƙungiyarka ko wani abu, ta'assubancin in yama yawa, ana tada ka ƙarshen ta ka kira wannan ƙungiyar ko ka kira wannan ɗariƙar. Ka saba da cewa musulunci kake wa aiki, ko ka ƙirƙiri ƙungiya, ka yadda musulunci kake wa aiki. Wallahi in kai wasa ta'assubanci ya shige ka, don akwai wa'yansu wa'yanda suke da ta'assubanci kwata-kwata, wai in doka ma he ta ƙungiyarsu.
Allah saka ma.
To in ka kuskura har ƙungiyarka tana da dokar da za ta hana ka yin wani aiki, wanda kuma wannan dokar ba ta Allah ba ce, in kai wasa kana tashi sai ka kira ƙungiyar, maimakon ka ce musulunci. Kana tashi sai ka kira ɗariƙar da kake bi, kuma ina ɗariƙa kuma ina musulunci? Lokacin Annabi akwai ta? Lokacin sahabbai akwai? Lokacin tabi'ai akwai? Tabi'an tabi'ai akwai?
Babu malam.
Duk littattafan musulunci da muke karanta addinin mu, ka je gun malamai ka tambaye su, akwai to? Babu inda aka karantar da mu yi ta. Musulunci aka ce mu yi. Kuma ga malamai a gari, muna da babban malami gashi nan mannani, ka je ka tambaye shi, ka ce masa tsakani da Allah akwai a littattafai inda aka ce a yi?
A cikin Qur'ani akwai, hadisan manzon Allah kakaf akwai. Annabi ya ce ayi, sahabbai sun yi, sun ce ayi. Imamu Malik yayi, Imamu Shafi'i yayi, Ahmad ibn Hanbal yayi, Abu Hanifa yayi. In dai har malami ne na Allah zai ce maka babu, don babu in ya ce akwai kuma aiki ya same shi shi ma. Dan ya faɗi abin da babu. Ka dage ka riƙe musulunci, in an tambaye ka dinuka ka ce al-islam. Domin Allah yake wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل فلن
falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk mutumin da ya kirkiri wani addinin da ba na musulunci ba ya sa a gaba, ya ƙarfafa shi har fiye da musulunci, to ya sani a lahira ba da wani abu in banda asara. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓa masa ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, a lahira yana cikin masu asara. Allah ce inna dina inda Allahi al-islam, addini a gun Allah shine musulunci. Mu tsaya mu yi addini tsakaninmu da Allah, mu so junanmu, kada mu tsaya muna taya waɗansu cin duniya su raba mu da addinin mu, su kuma su ci duniya. Muna noma musu gonar duniya, mu kuma mun kasa noma tamu ta lahirar. Wallahi tallahi muna nema wa waɗansu girma ne. Duk mutumin da ba zai ɗora ka akan Ƙur'ani da hadisai ba, ba zai ce maka ka bi Allah da manzonsa ba, zai ɗora ka akan wani abu wai ya ce ai falala ne, ai ƙari ne, ai kaza ne, ai fa'ida ne. Wallahi so yake ka girmama shi, ya samu matsayi, ya ji daɗi, ya samu jama'a, shi kenan kai kuma ya ɗora ka a hallaka. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala lokacin da aka aiko annabi Nuhu din ya ce to ka je ka yi musu gargaɗi, sun fa koma suna bautar gumaka, salihan bayi suka riƙe yanzu. Akwai masu bin Yagusa shine waliyinsu, akwai masu bin Wud shine waliyinsu, akwai masu bin Nasar shine waliyinsu. Shine annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da ya zo ya musu wannan wa'azi, shine manyan gari suka tara su, sai suna cewa qalu la tazarunna alihatakum wala tazarunna wuddan wala suwa'a wala yaghusa wa ya'uqa wa nasara. Kada ku yadda ku rabu da abun bautarku, kada ku yadda. Ku duba fa yanzu irin wannan rayuwa da Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara muka samu kanmu a ciki, ake nema a ɓata mana rayuwar ƴaƴanmu. Idan ba mun tashi muna karatu ba, nan gaba me za a yi? Ƴaƴan nan namu ƙanana in ba mu karantar da su ba tun muna da rai, nan gaba su in suka tashi hakan suka tarda, sai su ɗauka tun zamanin annabi haka ake, sai su ɗauka haka ake tun dama. Amma yanzu ku dattawan da kuke nan, ai ku kun san ƙarya ne kawai, kun ƙyale su ne dai. Tun da su ne malamanmu, ya za mu yi? Ya za ku yi ko? To ku bar musu ‘ya'yanku. Eh, to ya muka iya? Su an malamanmu, su an malamanku ko? Amma dai ka san shekara 50 da suka wuce ba a yi kam. Ce eh, to wayancan malaman da suka wuce na da ba su da ilimi? Ko kuma a wancan lokacin addinin bai zo ba sai yanzu irin wannan din ya zo? To in dai har sai yanzu wannan ya zo, to ba musulunci ba ne. Don musulunci yana nan tun shekara 1000 da suka wuce da wani abu. Don haka mu yi wa kanmu kiyamun laili wallahi. Kar ka damu ba, a lahira ba ba ruwan Allah da yawan ku, ba ruwan Allah da yawan mu. Ka ji da kanka, wallahi a lahira in ka tsira fa kowa don ya halaka bai dame ka ba. Kuma idan da kowa zai halaka, in kana cikin halakakkun ba za ka samu gata ba. A ce duk duniya an halaka kana ciki, wani gata za ka samu don yawansu? Amma idan da kowa ya halaka, in ka tsira a lahira ba za ka tuna kowa ba. To ranar da mutum zai guje wa babansa ma, ya guje wa uwarsa, ya guje wa matarsa, ya guje wa wa'annan, duk dai ba su ne daɗin rayuwa ba. Yawma yafirru al-mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi.
Har ka tsaya wai kana ce ai suwa ne da wani in na ban yi na tsaya na ce ba zan ni kam na san ba.